Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan makaranta ta tsangayar Africa TV, a shirinmu na fiƙihu mataki na farko, nake muna sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan darasi da muke na fiƙihu wanda muka fara yin shi yanzu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A darasin da ya gabata mun yi magana akan tsarki da kashe-kashen tsarki, cewa tsarki ya kasu kashi biyu, akwai na zuciya, akwai kuma na jiki. Na jiki ya kasu kashi biyu, akwai tsarki wanda yake tsarki ne na hadasi ƙarami, akwai kuma wanda yake tsarki na hadasi babba. Sannan kuma najasan nan da za ta samu, akwai abin da ake cewa khabathi, tsarki na khabathi. Tsarkin khabathi shi kuma a tufafi, kawar da najasa a tufafi ko wato jiki ko kuma wurin da mai sallah zai yi sallah. Wannan shine a taƙaice abin da muka yi a darasin baya. To tsarkin nan da muka ambata, da me ake yin shi? Tsarkin da ya shafi tsarki na gaɓɓai ana yin shi ne da ruwa, wanda ruwan nan a dunƙule za mu iya kasa shi kashi biyu ko kashi uku. Za mu iya cewa akwai tsarki ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, muna da kuma ruwa na najasa. Sai kashi na tsakiya wanda mai tsarki ne amma baya tsarkakewa, wanda malamai sun yi magana a kan shi. A farko, ruwa mai tsarki wanda yake mai tsarkakewa shine ruwan da yake akan asalin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi, ba wani abun najasa da ya shiga ya canza ɗanɗanon shi ko launin shi ko ƙwarin shi ko kuma abun da ba najasa ba wanda zai iya canza shi kancankam ya tashi har ya fitar da shi daga suna ko sifa ta ruwa. Misalin ruwan da yake mai tsarki mai tsarkakewa shine ruwan da ya sauka daga sama ko ya ɓuɓɓugo daga ƙasa a cikin rijiya, ko kuma ruwan teku ko ruwan gulbi da kuma wato ruwa saura wanda ake amfani da shi wanda yake tsaftatacce. Hukuncin shi wannan ruwan, idan aka samu ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, yana tafiyar da hadasi, hadasi ƙarami ne na alwala ko kuma hadasi babba wanda sai an yi wanka. Sannan yana kawar da habasi wanda shine tafiyar da najasa daga jiki ko tufafi ko wurin mai sallah. Dalilin cewa ruwan da ya sauka daga sama ruwa ne mai tsarki, Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa daga sama. Kenan ruwa in ya sauka daga sama a asalin halittan shi, a asalin yanda yake, to wannan ruwa ne mai tsarki mai tsarkakewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi akan ruwan kogi, sai ke cewa huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu, shine ruwa wanda yake ruwan da ke cikin shi ruwa ne mai tsarki, sannan kuma mushen shi idan ya mutu, a wanda ke cikin ruwa idan ya mutu, shi kuma halas ne mu ci. Wannan hadisi wanda Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, kuma malamai sun inganta shi kamar su Sheikh Nasiruddin Albani. To yanzu mun san cewa kenan ruwa mai tsarki wanda yake mai tsarkakewa shine ruwa wanda yake akan asalin halittar da Allah subhanahu ta'ala ya yi mashi, kamar irin ruwan da ke ɓuɓɓugowa daga cikin rijiya ko na sama ko makamantansu. Ruwa yana iya zama ya sauko daga sama, an aje shi a cikin drum ko an aje shi a wani wuri, amma saboda daɗewan da ya yi sai ya canza, ya sa ya yi kainuwa ko ya gansa kuka ko kuma wani wari na daɗewan ajiya ya canza shi. Can kuma mun ce ruwa idan ya canza ɗanɗanonsa ko kuma warinsa ko launinsa yana iya fita daga cikin sifa ta wato mai tsarki mai tsarkakewa. To wannan da ya daɗe a zaune a ajiye, ruwan da ya daɗe a ajiye har ya canza wari ko kuma wani kala ya wani kore saboda daɗewan shi a ajiye, wannan baya cutarwa saboda abun tare da ruwan yake, ba wani abu ne baƙo daga waje ya shigo. Haka ruwan da yake maƙwabtaka da wani nau'i, wato yana wucewa a jar ƙasa sai ta canza mai launi, ko yana wucewa a wurin ƙasa wanda akwai wani ma'adani a ƙarƙashi, ko na ƙarfe ko na wato ma'adani na farar ƙasa ko farar wuta, annaura, wanda zai sa ya ba da wani wari da wani odo na Wannan wurin da yake wucewa a wurin shi, ruwan yana wucewa ta akan wannan, ko da kuwa wari ne na ma'adanin fetur ko wani abu, amma nan ne yake wucewa, ba sawa aka yi a ciki ba, to wannan shi ma bai cutar da shi. Ko kuma abin da zai yi wahala a iya rabuwa da shi, a kare ruwa da shi, kamar yadda aka ce idan akwai rijiya a daji ko kuma akwai wani gulbi a gefen shi, akwai bishiyoyi da dama, sai bishiyoyin nan suna kakkaɓa da 'ya'yan itatuwansu da ganyen itacensu yana faɗawa cikin ruwan nan ko a cikin rijiyar nan, har ta canza ta koma ta yi kore ko ta yi yellow saboda yawan abin da ke faɗawa a cikin ta. Kuma ba ma iya kare wannan rijiya daga shigar wannan abubuwan da za su canza mata launi, shi ma wannan ba damuwa. Kenan mun fahimci cewa idan ruwa ya daɗe a wuri ko kuma ya maƙwabci wani abu wanda yana wucewa ta wurin, ko kuma yana wahala a iya kare ruwa daga gare shi, to ko da ya canza ɗanɗano ko launi ko wari, ɗaya daga cikin waɗanda suka canza a ruwan nan bai fitar da shi daga sunan shi na ruwa mai tsarki mai tsarkakewa. To yanzu mun ce akwai wanda ya canza da najasa, shi wanda ya canza da najasa najasa ne. Idan ya canza da abu mai tsarki fa, ruwa ne ya haɗu da abu mai tsarki, kamar ya haɗu da sabulu ko ya haɗu da za'afarani ko ya haɗu da ruwan wato zuma, abu ne mai tsarki, ko ya haɗu da maiƙo wanda abu ne mai tsarki ya faɗa a cikin ruwan nan, gashi kuma ya canza shi, to me hukuncin shi? To idan abu mai tsarki ya faɗa a cikin ruwa amma bai canza mashi launi ba, bai canza mashi ɗanɗano ba, kamar zuma ta ɗan ɗiga a ciki ko kuma wani ruwan wardi ya ɗiga a ciki ko ruwan za'afarani, amma bai canza launin shi ba, bai canza ɗanɗanon shi ba, bai canza warin shi ba, to wannan shi ma yana akan asalin shi na ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, saboda har yanzu ana ce mashi ruwa. Amma idan ya haɗu da wani abu mai tsarki ya canza shi, canza wadda za a ce yanzu wannan ruwan shayi ne, ko ya koma ruwan datti ne, ko ruwan sabulu ne, har za ka iya cewa idan ka gani kai tsaye za ka ce wannan ruwan kaza ne, sai ka jingina wani abu da ya shiga ciki, ba za ka iya cewa ruwa ne mai tsafta ba. Idan ka ce wane ɗibo min ruwa na sha ko ne alwala, ya je ɗibo ka, za ka ce ba ruwa ba ne. Idan ka gani za ka ce ruwa ne, saboda abun bai canza su ba, canza wanda za ta fitar da su daga suna, to shi ma wannan yana tsarki. Amma in ya kai da ka gani za ka ce ai wannan ruwan shayi ne, ko wannan ruwan juice ne, ko wannan romo ne, to wannan ya fitar da shi daga sunan shi na ruwa, don haka bai tsarkakewa. So don haka kenan muna da kashi a wannan kashi biyu idan ya haɗu da wani abu, ko kuma kashi uku idan ya haɗu da wani abu wanda daga cikin masu tsarki amma bai canza ɗanɗanon shi ko warin shi ko launin shi ba, to yana domin yana asalin shi. Idan ya haɗu da shi ya canza shi har ya fitar da shi daga sunan ruwa, an ce shayi ne, an ce ruwan kaza, an ce ruwan, to wannan ya fita daga cikin ruwa mai tsarki. Ya haɗa shi ya canza shi, amma canzawan idan ka gani ba za ka ce ruwan sabulu ba ne, canzawa ce kaɗan za ka ce ruwa ne, sabulu ya ɗan faɗa a ciki. To wannan malamai sun ce za a iya tsarki da shi, za a yi amfani da shi. Wasu kuma malamai suna ganin cewa barin shi ya fi idan dai har ya fara canzawa da wani abu wanda yake mai tsarki. Yanzu mun san kashe-kashen ruwa guda biyu kenan. Akwai ruwa wanda ba abun da ya canza, akwai kuma wanda ya canza da abu mai tsarki. Kashi na uku shine ruwan da ya ce ake cewa ruwan najasa. Ruwa shine wanda najasa ta shiga ciki ta canza launin shi ko ɗanɗanon shi ko rihin shi. Don haka wannan baya halatta a yi amfani da shi a harkar tsarki ko wani abu, ko da kuwa sha ne ko dahuwa ko wani abu. Saɓanin kashi na biyu da muka ambata, za ka iya dahuwanka ko da sabulu ya faɗa, za ka iya wanki, za ka iya abubuwa da shi. Za ka iya idan zuma ta shiga za ka iya shan abunka, za ka iya dahuwa da ruwan za'afarani ko ruwan wa'ulwar da suka shiga a ciki, duka za ka iya ruwa amfani da wannan ruwan ka yi abinci, ka dafa, ka sha yadda kake so. Ibada ce ba za a yi ba. Amma ita ruwan da najasa ta shiga ciki kuma har ta canza ɗanɗanon shi ko kuma launin shi ko warin shi, to baya halatta amfani da shi totally gaba ɗaya a cikin ibada ko a cikin abin da ya shafi al'ada, wato harkar yau da kullum na sha ko na amfani. To don haka ya kamata mu sani, kuma da yawa mutane waswasi yana kama su idan aka ce wannan ruwa wani ya zo ya tsumbula hannu ko ya tsumbula buta a ciki sai a ce shi kenan komai yawan shi ya lalace. Za mu duba ko najasa kana ganin ta shiga, idan kana shakkan butan tana najasa da an shiga tura ita, ya canza ɗanɗanon shi, ya canza launin shi, ya canza warin shi, to in bai canza ba ruwa yana nan akan asalin ɗabi'ar shi. Ko an sa mashi maiƙo, yaro ya sa hannun shi maiƙo sai aka ga wani maiƙo ya tashi sama, ko kuma an sa a cikin jarka ta wadda akwai mai ko an zuba mai sai aka ga ta canza. Idan dai canzawan bai kai an ce ya canza ba gaba ɗaya, to wannan ba za a ce ba za a yi amfani da shi ba. Zubar da shi da rashin amfani da shi a ibada almubazzaranci ne. Ya kamata mu kiyaye, da yawa mutane wasu wasi yana samun su a wannan. To ana iya tsarkake ruwan da yake da najasa ya zama ya dawo bai najasa bayan da najasa ta same shi. Daga cikin hanyoyi ana iya ƙara ruwa ne najasa ta shiga sai aka dinga ambaya mashi wani ruwan, ana ta zuba ruwa har najasan nan athar alamun najasan nan ya kau. Kamar yadda idan wani dabba ya faɗa a cikin rijiya sai ya mutu, kun ga mushe ne ya mutu, wannan mushen najasa ne. So ya za a yi? Za a dinga ɗiba ruwan nan, ana ɗibe su, ana ɗibe su har wani na ɓuɓɓugowa yana maye gurbin shi har sai ya zama wannan asarin najasa, alamun najasan ya tafi, kun ga ya zama ruwa mai tsarki. Wani lokaci kuma najasa tana iya shiga cikin ruwa, amma daɗewan shi lokaci ya yi, an daɗe ruwan yana ajiye, sai wannan alamun najasan da ya canza ɗanɗano ko ya canza launi ko ya canza wari sai ya tafi, ya zama yanzu ya zo ya gushe. Shi ma ana ganin cewa ya tsalkaka a wajen wasu malamai, tare da wasu malamai suna ganin cewa baya tsalkakuwa da tsananin lokaci. Kuma ana iya a samu ruwa mai datti mara tsafta da ake iya samu, wani har ruwan da ake amfani da su a sokawai akramakumullah, ana iya tsaftace su, a sanya musu kayan gyara da zai tsaftace ruwan nan har ya dawo ya fito tsantsan fari fat, za a iya amfani da shi, kai har sha za ka iya yi a yi amfani da shi. To shi ma wannan yana iya zama ruwa mai tsarki idan aka sa mashi chemicals da abubuwa da za su iya tsarkake shi, tsaftace shi, ya dawo ƙarau-ƙarau, lafiya ƙalau, bai wari, bai da ɗanɗano, bai da wata kala ta najasan da ta shiga a cikin shi, ya koma lafiya ƙalau. Shi ma hanya ce ta zamani wajen tsaftace ruwa wanda da yawa ƙasashe da ita ake amfani saboda ƙarancin ruwa mai tsafta, sai a ɗauki ruwan da aka yi amfani da shi na wa'inda ke wucewa ake sawa a sokawai da waye, a fitar da shi, a je a yi a sa mashi chemical, a sa abubuwa ya dawo ƙarau-ƙarau, za a iya amfani da shi. Shi yasa wasu ƙasashen za su ce maka ba za ka sha ba, ma'ana saboda an sa chemical da yawa a ciki, amma za ka iya alwala, za ka iya wanka, za ka iya komai, za ka wanke, za ka gan shi fari fas, fari fat, la tsaftatacce, amma kuma za a ce maka ba za a iya shan shi ba. So galibi irin wanda aka yi amfani da shi ne a nan, ba wai ba za a iya shan shi ba kuma za a iya alwala. Wani mutum sai ce, a to kun ce a yi alwala da shi kuma a ce ba za a sha ba. Eh, saboda chemicals ɗin da aka sa ciki da yawa ana gudun ya taɓa wato lafiyar ɗan adam, domin kafin ya tsaftace ya zama haka sai da ya bi ta chemical da yawa. To najasar da take faɗawa a cikin ruwa tana da hali guda uku. Idan najasa ta shiga a cikin ruwa ta canza launin shi da ɗanɗanon shi da warin shi, wannan ruwa ne mai najasa ƙauli ɗaya, ba wani saɓani a cikin malamai a cikin wannan. Idan najasa ta faɗa a cikin ruwa mai yawa amma bata canza ɗaya daga cikin siffofin shi ba, ba launi, ba ɗanɗano, ba wani abu da canza, shi ma wannan mai tsarki ne ƙaunan wahida. Najasa ta shiga a cikin ruwa mai yawa, ruwan gulbi, an yi fitsari a ciki, an yi bahaya a ciki, amma bata canza komai na siffar shi ba, to wannan shi ma ruwa ne wanda za a ce mai tsarki kai tsaye. Idan najasa ta faɗa a cikin ruwa kaɗan, ruwa ne kaɗan kuma najasa ta shiga amma ba a ga ta canza shi ba, ɗigon fitsari tab ya faɗa a cikin butan alwala, ruwa ne kaɗan kuma najasa ita ma kaɗan ce, amma bata canza ɗanɗanon shi ba, bata canza launin shi ba, bata canza komai ba, kuma ga shi ruwan, to wannan an yi saɓani wajen malamai akan cewa mai tsarki ne ko ba mai tsarki ba. Amma mafi ingancin magana ko mafi kusa cewa mu ce ruwa ne wanda yake mai tsarki, saboda hadisin cewa Manzon ya ce ruwa mai tsarki ne, ba abin da ke wato na sa shi zama najasa sai idan ya canza daga launin. Da haka wannan hadisi yana nuna mana cewa Ruwa mai tsarki ne sai idan ɗaya daga cikin launin shi ko ɗanɗanon shi ya canza. To wannan ruwa kaɗan ne amma launin shi da ɗanɗanon shi bai canza ba, to don haka sai mu bar shi a matsayin cewa idan ruwa kaɗan, najasa kaɗan da ba a ganta ba, ba ta canza komai, to ya ta shiga a cikin ruwa, to wannan ruwan za a iya cewa ruwa ne shi ma mai tsarki matuƙar ba ta canza shi ba komai. Tare da cewa wasu malamai suna ganin barin shi shi ya fi a yi amfani da wanda yake ba shakku a ciki. Wannan mun yi magana a taƙaice akan kashe-kashen ruwa da ake amfani da su. Muka ce ya kasu kashi uku: akwai ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, akwai ruwa kuma wanda yake najasa, akwai na tsakiya wanda yake ruwa ne mai tsarki za a yi amfani da shi amma kuma ba za a iya ibada da shi ba. Na farko mai tsarki mai tsarkakewa shine ruwan da ya sauka daga sama ko kuma ya ɓuɓɓugo daga ruwa ko ya ɓuɓɓugo daga rijiya, daga ƙasa, daga idon ruwa ko kuma ruwan kogi ko gulbi. Duk wannan ruwa ne mai tsarki. Na biyu kuma shine ruwa wanda yake najasa ta shiga ciki ta canza ɗanɗanon shi ko launin shi ko abun nan, sawa'un kaɗan ne ko mai yawa ne, wannan ya nuna cewa ruwa ne mai najasa ne. Muka ce a ruwan nan mai tsarki ba za mu damu ba don ya canza wari ko launi saboda daɗewan shi a wani wuri har kainuwa ko kuma wato gansa kuka ta fito a ciki, ko ya canza wari saboda warin ajiya, ko kuma wani abu ya maƙwabce shi da yake ruwan yake maƙwabtaka yana wucewa a kan shi na ma'adani, ko wani abu da zai sa ya canza wari ko ya yi wani launi na ja kamar yana wucewa a kan jar ƙasa, ruwan sai ya ja, to wannan duka launin shi ya canza amma ruwa ne mai tsarki. Ko kuma wani abu na faɗawa a cikin wanda ba ma iya kare ruwan daga gare shi, kamar ganyen bishiya da zai faɗa a cikin rijiyar da take akan daji, ko kuma wata rijiya da ba za a iya kare wannan ganyen bishiyan ya shiga a ciki ba har ta canza launin shi ya yi yellow ko kuma ya yi kore saboda ganyen bishiyoyin da suka faɗa a ciki, shi ma wannan ba za mu damu da wannan ba. So don haka duk iya ruwa ne mai tsarki. Muka ce shi kuma ruwa wanda yake wani abu ya shiga cikin shi amma abin da ya shiga ciki mai tsarki ne ba najasa ba ne. Muka ce shi ma yana da kashe-kashen bayanai malamai akan shi. Idan ya zama abun nan ya canza shi har ya fitar da shi daga sunan ruwa, to wannan ba mai tsarki ba ne, ba za a yi amfani da shi ba ko da za ka sha ruwan shayi, amma ba za ka yi ibada da su ba saboda me? Ya fita daga kalar shi ta ruwa. Idan muka ɗauki Pepsi misali kamar 7 Up aka kalle ta, za a ga ta ƙarau-ƙarau kamar ruwa amma ɗanɗanonta ya canza, ba ɗanɗanon ruwa ba ne, ƙanshinta ya canza ba, to wannan ba za a yi ba domin ta fitar da shi daga sunan ruwa. Idan ka wannan za ka ce ruwan 7 Up ne ko ruwan shayi ne, so wannan ba za a yi amfani da shi ba. Amma idan abun nan mai tsarki kamar sabulu ko zuma ya ɗiga ciki bai canza shi ba, canzawa da za a ce ya cire mashi sunan shi na ruwa, za ka ce wannan ruwa ne sai dai kawai ɗan ɗigon zuma ya ɗan shiga ciki, to wannan za a iya amfani da shi a ibada. Sai ruwa na ƙarshe shine kason ruwa na najasa, wanda najasa ta shiga ta canza launi ne da ɗanɗanon shi, wanda muka ce wannan ba za a yi amfani da shi a ibada ba ko a wani abu na rayuwa kai tsaye. To akwai ruwa da za a iya kuma ya canza, da yana najasa ne amma sai kuma ya koma ba najasa ba, kamar a ta zuba mashi ruwa ko a dinga yasan shi a rijiya bayan mushi ya mutu a ciki har ya zama ya tsaftatu bai da wari, wannan ya zama mai tsarki. Haka idan aka sa wasu chemical aka gyara kamar yadda ake yi a ruwa mai datti, a yi mashi abubuwa ya zo ya fito ƙarau-ƙarau fes fes fes, to shi ma wannan ya nuna cewa ya zama mai tsarki yanzu ba najasa ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Sai ƙarshe muka ce idan ruwa kaɗan a najasa kaɗan ta faɗa a ciki amma bata canza launin shi ba, ta canza komai ba, to shi ma muka ce me? Muka ce wannan malamai sun yi saɓani akan shi, barin shi shi yafi, amma kuma ba tare da cewa ya zama najasa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. A darasinmu na gaba ko kuma babi na gaba da za mu shiga shine abubuwan da ake ɗiban ruwa da shi: kwano, ƙwarya, tulu da za a sa ruwa, tukunya, buta da za a sa ruwa a ciki. To wannan shi ma yana da hukunce-hukunce a shari'ar musulunci, domin ruwan zai bi ta wurin shi, zai iya canza ma wannan ruwan hukunci ya sanya ya zama najasa ko da mai tsarki ne. To shi yasa malamai ba sa wato gafala da yin magana akan babi na kwanukan da za a ɗibi ruwa da shi, domin dole sai ka sa kwano, bokiti, guga, tulu, buta, ka yi amfani da shi wajen ɗiban ruwa da za ka yi amfani da shi. To yaya hukuncin wa'innan kwanukan? To haka au'iya, abubuwan da ake tattaro ruwa a ciki, a kiyaye ruwa a ciki, shi ake cewa aniya. To ya kamata mu san cewa farko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana amfani da kwano ko kofi ko bokiti ko wani abu duka na ɗiban ruwa da za a yi amfani ko a ci abinci akan shi na zinari da azurfa. Abubuwa ne masu tsada, amma ba duka abubuwa mai tsada aka hana ba, domin za ka iya shan ruwa da kwanon yaƙuti, da kwanon wato silver, da kwanon diamond misali, amma wanda ya shafi zinari da azurfa ba za ka yi amfani da shi ba. Hadisi ya zo ingantacce a cikin Bukhari da Muslim daga Hudhaifa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku sha a cikin ƙorai ko kuma kwanoni ko abin ɗiban ruwa na zinari ko azurfa. Haka kada ku ci a cikin plate ko kwanoninsu, domin fa innaha lahum fid dunya, wannan na kafirai ne a duniya, za su sha su more su sheƙe ayarsu a nan, wala na fil akhirah, amma mu za mu same shi a lahira a cikin aljanna. Aniyatun min fidda, akwai ƙorai na azurfa, akwai na zinari a cikin aljanna wanda musulmi za su yi amfani da shi a can, don haka su bar amfani da shi a duniya haramun ne. Haka daga Ummu Salma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce duk wanda manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce alladhi yashrabu fi ina'il fiddati innama yujarjiru fi batnihi naru jahannam, wanda ke sha a cikin kwano ko kofi ko ƙwarya ta azurfa ya dinga sha domin nuna ƙasaita da bajinta da cewa shi mai arziki ne, to kamar yana kwankwaɗawa kan shi wutar jahannama ne. Don haka wannan hadisai sun zo ƙarara sun nuna ba a ci a cikin ƙorai ko kwanoni ko sha a cikin kofi ko kwano ko wani abin ɗiban ruwa na zinari ko na azurfa. Don haka ba za a yi amfani da cokali ba ko wuƙar da za a yanka nama na azurfa, duka da kofuna duka wannan. Sannan wannan hukunci ya shafi maza da mata ne, domin abin da aka halatta wa maza da mata a cikin zinari shine sanya zinari da yin ado da shi, kamar yadda aka halatta musu hariri. Amma amfani da shi a kan sha ko a yi gado ko a yi wani abu na zinari ko na azurfa, to wannan an hana a shari'ar musulunci. Duk da wasu malamai suna ganin za a iya amfani da gado wanda za a zauna ko kujera ta zinari. Na'am, amma mafi ingancin magana duk wani abu na amfani da za a yi da zinari to ba a buƙata banda sawa ga mata da aka yi. To idan ya zama ƙwarya ɗin nan kuma ko kwanon nan an zagaye shi an mashi ado ne da zinari, ba na zinari ba ne, na ƙarfe ne, amma an ci baki an yi ado da zinari wanda ake cewa mudabbab ko kuma mumawwa, ko kuma ya kasance an ɗinke wata tsaguwa ce da zinari a ciki. So wannan shi ma shari'a ta hana idan ya kasance daga zahab ne. Amma idan daga fidda ne, daga azurfa ne, wasu malamai sun ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kofin shi ya kare sai aka ɗinke shi ko aka cike wannan tsago wanda ya yi, aka narkar da azurfa aka sa sai ya zama ya ɗinke. To wannan suka ce azurfa za a iya yi. To wannan mun ji a ci da sha ne. To ya halatta, mu muna magana akan tsalki, ya halatta mu yi tsalki da ruwa da ruwan da aka ɗibo a cikin kofin zinari ko butan zinari ko azurfa? Malamai suka ce mafi rinjayen magana cewa za a iya yi saboda ba alaƙa tsakanin ɗahara da kuma haramcin da aka yi. Don haka alwalar shi tana nan, amma amfani da ya yi da wannan kofin da waye shi kuma yana na haramcin shi, amma alwalar shi ko wankan shi ya yi. Daga cikin ƙorai da kwanuka da ake amfani da su akwai kwanukan kafirai, wato kafiri wanda yake ya ɗibo ruwa a kofi wanda ba musulmi ba, ko ya baka ko a butansu, ya halatta? To wannan ya kasu kashi biyu. Akwai kafirai waɗanda aka san cewa Ba sa amfani da najasa a cikin abincinsu, to duka ƙoransu wa'annan halas ne ko kwanukansu halas ne a yi amfani da su, kamar yadda Jabir radiyallahu anhu yake cewa mun kasance muna yaƙi tare da Manzon sallam, sai mu samu kwano ko ƙwarya ta mushrikai da abubuwan shan ruwansu mu yi amfani da su, kuma ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aibata mana. Wannan hadisi Imam Ahmad da Abu Dawud suka rawaito shi, kuma Imam Albani ya inganta shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ba mu manta ba, ya ci wani nama da wata Bayahudiya ta kawo, kun ga ta dafa a cikin tukunyanta sannan ta ɗogo a kwananta, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba, ya ɗauka ya ci wadda ta mashi sammu a ciki. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata baiwa Allah mushrika da ta ɗibo ruwa aka jawo ta aka kawo ta a rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi alwala daga cikin salkokinta, salka wadda ake ɗauka kamar tuluna na fata da aka ɗibi ruwa, ya ɗibi ruwa a ciki, da shi da sahabban shi sun yi amfani da su. To don haka wannan shi ya nuna. Na biyu, kafiran da aka san suna amfani da nama alade da giya da waye da sauransu, to wannan idan suka baka a kwano, shine abin da za ka yi shine ka tabbatar da ka tsaftace wannan kwanukan sannan ka yi amfani da su. Idan ma ka samu wani ka yi amfani da shi, kada ka yi amfani da nasu. Idan baka samu ba kuma sai ka tsaftace su, kamar yadda ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Abi Thalabat al-Khushani ya tambaye shi akan wannan korai, sai ce in wajadtum ghayraha fala ta'kulu fiha, in kun samu wasu ba su ba to kada ku ci a ciki. Wa in lam tajidu, idan ba ku samu fa faghsiluha wa kulu fiha, ku wanke ku sha a ciki. Wannan shine magana akan korai wa'anda wato ko kwanuka wa'anda ake amfani da su a wajen wato yin alwala da ruwa. Don haka wannan shine muka ji hukuncin su. Allah subhanahu ta'ala ya ba mu dacewa, ya sa mu fahimci addini, ya ba mu fahimta addini, ya nufe mu da wannan alkhairi. Allah nake roƙo ya ganar da mu. Insha Allahu sai mu haɗu a darasi na gaba wanda za mu yi magana akan alwala da hukunce-hukuncenta. Yanzu mu yi magana akan tsalki, mu yi magana akan ruwa da kashe-kashen shi, mu yi magana akan kwano ko buta ko tulu ko ƙwarya ko tukunya da za a sa ruwa da za a yi amfani da su, abin da ya halatta ciki da wanda bai halatta ba. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A saurare mu a wani darasi na gaba.